Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatu Sunna, muna muku fatan alkhairi da kuma godiya da kasancewa da mu. A kamar yadda muka saba, ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya koma a jikin wayarsa ya danna subscribe da ƙararrawa da like, domin wanda shi zai taimaka masa wajen samun shirye-shiryenmu sababbi duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. A yau akwai wani shiri na musamman mai albarka, mai mahimmanci, wanda za mu fara shi a daidai wannan lokaci, shine mu'jizozin Alƙur'ani. A cikin wannan shiri akwai tambayoyi da za mu ɗauka kusan guda 1000 insha Allahu, wanda suka shafi Alƙur'ani da wasu ababen mamaki da yake wanda za mu ɗauko su mai magana a kansu a cikin Alƙur'ani, domin mai musan Alƙur'ani da kuma mu ƙara jin girmansa a cikin zukatanmu da kuma mai muhimmanci da sirrika da suke cikin wannan Alƙur'ani. A yau abin da za mu tattauna a kansa shine menene bambancin an-ni'imatu wan na'im a cikin Alƙur'ani. Akwai inda zaka ji an ce an-ni'imatu da kuma inda zaka ji an ce an-na'im. To menene bambancin su? Dukkanin kalma ko kuma duk kalmar da kaka ta zo a cikin Alƙur'ani an ce mata an-ni'imatu, to wannan ta shafi ni'ima ce ta duniya. Duk nau'o'in yanda ta zo kuwa, nau'o'in yanda ta zo da ayoyin da ta zo, in ka ji an ce an-ni'imatu ana nufin ni'imar duniya. A kamar misali inda Allah maɗaukin sarki yake faɗa a cikin Suratul Baqara aya ta 211, Allah ya ce wa may yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atuhu fa inna Allaha shadidul iqab. Kaga sai aka ce wa may yubaddil ni'matallahi, wanda ya canja ni'imar Allah da aka yi masa a duniya, min ba'di ma ja'atu, bayan wannan ni'imar ta zo masa, to fa inna Allaha shadidul iqab, haƙiƙa Allah mai tsananin ukuba ne. A wata ayar a cikin faɗin Allah maɗaukin sarki a cikin Suratu Ali Imran aya ta 103, inda Allah yake cewa wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum. Muhallin shahid, Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tina ni'imar Allah a gare ku da ya yi muku a rayuwarku ta duniya. Yaya? Iz kuntum a'da'an, yayin da kuka kasance maƙiya, kuna gaba da juna, kuna adawa da juna, fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa tsakanin zukatanku dalilin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan ma shine mahallin shayi, wazkuru ni'matallahi alaikum, kaga a duniya kenan. Sannan a cikin Surati Ibrahim aya ta 6 Allah yake cewa a wazkuru ni'matallahi, Allah yake cewa wa iz qala Musa liqaumihi uzkuru ni'matallahi alaikum. Wa iz qala Musa liqaumihi zkuru ni'matallahi alaikum. Aka ce ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce ku tuna ni'imar Allah a gare ku ya bani Isra'il. Wannan ni'imar da Allah ya muku ku tuna ta, ku bi shi, ku yi masa biyayya. Kaga nan ma mahallin shahid. To wannan ana magana duk inda kaga an ce an ni'imatu, to galiban a cikin Alqur'ani ana nufin ni'ima ta duniya. Sai kuma ɓangaren na'im, wannan misali aka baka na an-ni'imatu da sauran inda zaka gani a cikin Alqur'ani. To sai kuma an-na'im, ita kuma sigatun na'im tana zuwa ne a cikin bayani na Alqur'ani domin nuna falala da keɓance wannan ni'ima ɗin ga wanda suke masu biyayya ga Allah, musamman a lahira. Ita kuma na'im tana zuwa ne akan nuna falalar da Allah zai yi wa bayinsa a lahira, musamman bayi wanda suke na ƙwarai, kamar inda Allah yake cewa ta zo kuma adadi guda 16, 16 kenan, so 16 ita kalmar na'im ta zo a cikin Alƙur'ani. Kamar misali inda Allah yake faɗa a cikin Suratul Ma'arij da yake cewa a yaɗu ma'u kullum ri'in minhum an yudkhala jannata na'im.
An yudkhala jannata na'im. Kaga za a shigar da shi, zai shiga aljanna jannata na'im, aljanna ta ni'ima. Sai aka ce jannata na'im. Kaga aka amfani da an-na'im a nan. Sannan kuma ya zo a cikin Suratu Shu'ara aya ta 85, inda Allah yake cewa waja'alni min warasati jannati na'im, waja'alni min warasati jannati na'im. Kaga sai ya ce ka sanya ni daga cikin min warasati jannati na'im, wanda za su gaji aljanna wacce take ta ni'ima. Kaga nan ma sai aka ce jannati na'im, muhalli shahid kenan. Sannan ya zo a cikin suratul a wata aya inda Allah yake cewa tajri, Suratu Yunus kenan, innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im, tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im. To kaga mahallin shahid aka ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, sai aka ce akwai aljanna ta tabbata a gare su. Sai aka ce tajri min tahtihimul anharu, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashinta, fi jannatin na'im, suna cikin aljannatai na ni'ima. To kaga abin da za mu fahimta a wannan saƙon da muka zo da shi da mu'jiza da za mu fahimta ta Alƙur'ani, kaga ashe duk inda aka ji an ce an ni'imatu ta shafi duniya, in ka ji an ce an na'im ya shafi lahira ne. To wannan shine a mu'jiza ta farko a ɓangaren abin da ya shafi Alƙur'ani. Kaga an baka key point, zaka je ka nemo a cikin Alƙur'ani inda kaga an ce an ni'imatu, ka san cewa duniya ake magana. Duk inda kaga an ce an na'im, ka san lahira ne, sai ka je ka nemo, an baka assignment kafin Allah ya kai mu shiri na gaba domin mu ji da kuma mu'jizar da za mu zo ta Alƙur'ani. A ci gaba da bibiyan mu, a danna subscribe da ƙararrawa domin ganin sabon shirin lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. Muna muku fatan alkhairi, sai kuma idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, Allah ka datar da mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.